Wato shi aure, idan an zo zaman aure, yana daga cikin matsalar da muka shiga a society mu. Mun yadda komai komai mun yadda za mu koya, amma rayuwar aure shi da ka muke. Wannan ya taimaka wajen fadawa cikin abubuwan da maƙiyanmu suke shigowa suke so su yi amfani da shi. Mafi kashin abin da kowa ke ganin bai taka kara ya karya ba, kaga karya hula wannan ba kowa ya isa ya karya ya sa a kansa ba, sai an koya. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wadda hularsa ce amma sai ya bayar an karya mishi saboda bai iya ba. To haka mata, ɗaura ɗan kwali koya ake yi, ɗaura zani koya ake yi, shara wannan da kaga ana yi koya ake yi. Wato komai a rayuwa koya ake yi kafin a yi galaba. To amma galibi zaman aure shi ba koya muke yi ba, kawai akan je ne a yi shi da ka. To wannan sai ya haifar da matsaloli na masoya ne masoya, amma ba su iya zaman ba. Duk auren da kaga ya mutu an yi komi, suna son junansu ko ba su? To zaman ne ba su iya ba. Tana son shi, tana son shi. Idan aure na ƙiyayya ne ba ta so, in ya mutu ya mutu kenan. Amma in kaga ta dawo, shi ma ya yi biko, yana son ta ko bai son ta? Yanzu yaya da su shirya zaman su yi ne ba su iya ba, amma suna son juna. Wani za a yi shikan a dawo, a sake shikan a dawo, a yi shika na ukun kuma a shiga damuwa, saboda suna son juna. Ba soyayya ba ne babu, zaman ne ba su iya ba. To sai aka samu wadda su kuma ba su iyan ba, suna so su koya ma wadda bai iya ba. Haka ne? Wadda bai iya ba ne, wadda ya kamata su ma su je aji su zauna a koya musu wallahi.